To kamar da aka sani, hukumar zakka da waƙafi ita ma tana cikin fanni da ke ba da gudunmawa ƙwarai ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Tun daga shigowar mu cikin watan June zuwa wannan lokaci, wato June 2021 zuwa yanzu, hukumar zakka da waƙafi ta gabatar da tallafi daban-daban, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren aurarwa, ɓangaren biyan bashi, ɓangaren gini, ɓangaren karatu da kuma matafiya da sauran hidimomi yau da kullum, irin bayar da abinci da sauran masu matsala haihuwa, irin rashin lafiya asibiti ko kuma taɓin hankali, da sayan magani ga bayarwa da asibitocinmu, musamman ta nan headquarter Gusau, Unguwar Rima. An tallafa ma mutane sama da 17,000 da wani abu, wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara kwanaki ya ƙaddamar da tallafin emirate guda 17, wanda an ka ba jari da kuma tallafi daban-daban na mutane daga ko'ina. To kuma yanzu har yanzu dai alhairan sun ci gaba. Yanzu an ce wato an gama gewayen ruwa, an haɗa cikin dam. Domin yanzu mai daraja gwamna ya yi yunƙuri na alhairi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, musamman marayu wayanda ke samun tallafi daga wannan hukuma shekaru daban-daban tun zamanin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a Sheikh Ahmad Sani Yariman Bakura hafizahullah, da kuma mai girma kwamishinan lamarin addini na farko a wannan jiha, a Sheikh Malam Ibrahim Wakkala hafizahullah, lokacin na kwamishina. To tun lokacin suka assa wannan sunna, kuma lokacin mai gidana shi ne Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun yana kwamishinan lamuran masarautu. So asaso ga alheri gashi ya ɗore har zuwa yanzu. Yanzu kuma gashi akwai tallafi da aka bayar, za a bayar, wanda mai girma gwamna ya ƙaddamar na maraya 40 a faɗin jihar Zamfara, maza da mata. Wayanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara shi ne uban marayu, kuma an 40,000, 40,000 wanda mai daraja gwamna ya ba da tallafinsu ta hanyar abinci da sutura da kuɗin ɗinki. Sannan kuma abincin nan ya haɗa da shinkafa da masara da gero da suga. Akwai shinkafa buhu 6,991, akwai masara buhu 6,991, akwai gero buhu 6,991, akwai suga buhu dubu biyu da abin da tamanin, 2,802. Jumlar buhuwan abinci sun kama buhu 23,771. Kowane kuma maraya za a ba shi sutura, mace atamfa, namiji yadi 5 na shadda da kuɗin ɗinki naira 1,000. Kuɗin ɗinkin kawai na mutum 40,000 su ne naira miliyan 40. Dukkan su mai daraja gwamna ya ƙaddamar da su, kuma an kafa ƙarfin kwamiti ƙarƙashin jagoranci mai girma speaker na jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, da wasu membobi daga ciki akwai mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara ga yana tare da mu, da kuma ƙarƙashin jagorancin ita hukumar zakka da waƙafi, ni da dukkan membobi na permanent members da part-time members da kuma daraktocinmu, za mu riƙe wannan amana da aka damƙa muna kuma mu ƙaddamar da ita zuwa ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl." Insha Allah kowane abin da an ka bayar na abinci zai kai ga maraya ko marainiya. Kowace sutura da aka bayar za ta kai ga maraya ko marainiya. Duk kuɗin ɗinkin da aka bayar zai kai ga marayan nan ko marainiyan nan. Kamar yadda mai daraja gwamnan Allah ya ɗora min aiki ya sauke wannan farilla ya aza mana, mu kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun zama hannun shi na alkhairi zuwa ga al'umma shi da yake mulki, wayanda yake marayu kuma shi ne ubansu kuma shi ne uwarsu. Da haka muna godiya. Mai daraja gwamna ya ware kuɗi wayanda ya kashe ga wanga aiki naira miliyan 896,781 daidai, tun daga kayan abincin da kayan sutura da kuɗin ɗinkin da kuɗin aikin transport da saukale da lodi wanda za a kai wa ga kowace emirate sai an kai mata nata. Wato emirate emirate ɗin nan da an kai mana masarautu 17, kowace masarauta akwai abubuwan da za a ba maraya 1,800. Masarauta 17 gare mu. To Gusau an lunka ta matsayin masarauta biyu, don haka tana da maraya 3,600. In an jumlace maraya 1,800 ga kowace masarauta, aka haɗa da wannan na Gusau aka sa shi biyu, zai koma kenan 18 so 18, dan 1,800 so 18. A nan headquarter kuma akwai inda suke zuwa kai tsaye su yi rijista nan wurin, don zaman Gusau ita ce cibiyar jihar Zamfara. Kowace na mutane da kowace karamar hukuma akwai su cikin garin Gusau. Don haka in sun zo nan kai tsaye ana musu rijista, Kila sun relocation, sun san dawo garin Gusau zaune, wasu kila gudun hijira ko sauransu, sai aka buɗe cewa ita ma na headquarter an ware mata 7,600. Ya an haɗa su, su ne wato maraya 40,000 daidai za su unhwana da wannan aikin alkhairi a cikin wannan azumi wanda mai daraja gwamna Khadimul Qur'an uban marayu ya kaddamar zuwa ga al'umma wannan jiha. Kuma mu yi tawassuli da wannan aiki wanda Allah ka so don mu roƙe shi ba mu abin da muke so na zaman lahiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da ci gaban addini da samun nasarar gwamnati mai daraja gwamna da biyan buƙatocin mu gaba ɗaya jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wannan shine saƙo na alkhairi da muke tare da shi a cikin wannan muhalli, wato na ainihin kacici-kacicin wanda babban baƙonmu shine sarkin malaman Gusau, kuma an kai sa'a wato abin ya hula ta faɗa daidai da kai, dama harka ce ci da haka. Wannan shi ne taƙaice a wato alherin da ake tare da shi. Muna fata Allah saka alheri, kuma za a samu cikakken bayani a rubuce don za a yi flag off kaddamar da wannan tallafi a can headquarter ta zakka in Allah ya so. Babban kwamiti wanda mai daraja mataimakin gwamna ya Sanata Ahmad, Sanata Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau ke jagoranci, shine ya ainihin ya zanna da kowane ɓangare aka hannunta musu haƙoƙansu. Kuma insha Allah da wannan kayan da wannan suturun dukkansu suna ƙasa, za a ɗauke su a kai su ko ina, a kai ma kowace masarauta. Sannan zai wani wannan dama a faɗa ma dukkan membobinmu na ainihin masarautu, kowane memba da an masarauta, domin muna da memba a hukumar zakka, fata memba na kowace masarauta, akwai mai guda, akwai mai biyu. To kowane fata members da an wannan masarauta, to wakili ne, idanu ne na rabon waɗannan kaya da mai daraja gwamna ya bayar zuwa ga masarautar shi. Sannan muna da zone guda huɗu wanda mun karaba su. Mun yi zone ɗin, akwai tsakiya, central zone, wanda chairman daga cikin mun ɗauki permanent member Malam Naziru Ibrahim Buda, shugaban Shabab na JIBWIS, ya kasance chairman na wannan central zone. Akwai zone na gabas, ɓangaren na arewa, ɓangaren ƙaura, mun ɗauki Malam Nasiru Liman Ƙaura, shi ne chairman, permanent member ne, shi ne chairman na wannan yanki. Akwai zone ɗin ɓangaren yamma, mun raba biyu, akwai Maradun, Bakura da Mafara. Mun ɗauki Malam Mustapha Famse Mustapha Muhammad Maradun ya zan chairman na wannan zone. Mun raba zone na yamma kuma, cikin yamma ɗin, ɓangaren Anka, Bukkuyum da Gumi,